Littafin Muwatta Malik. To yau muna Lahadi ta 4 24 ga watan Rajab na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan 1, watan 2 na shekara ta 2024. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake har haɗa mu a wannan masallaci mai albarka domin sauraren nasihohi na addinin musulunci. Ba manta ba, a karatun da muka tsaya, mun tsaya ne a sallar jana'iza a cikin masallaci ko kuma a dafnul mayyit. Yau za mu tashi al-wuquf lil janaiz wal julus alaiha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الوقوف الجنائز والجلوس على المقابر. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن واقد بن عمرو بن سعد بن معاذ عن نافع بن جبير بن مطعم عن مسعود بن الحكم عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم في الجنائز ثم جلس بعد.
A wannan hadisi da malam ya karanta muna na Ali ibn Abi Talib, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu fil janaiz thumma jalasa ba'd. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayuwa a jana'iza, to daga bisani kuma sai ya zauna. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan jana'iza ta zo za ta wuce ko an je wurin tafiya da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi kuma sahabbai za su tashi, kowa ya tsaye. To amma kuma daga bisani sai ya bar wannan aiki din, sai ya riƙa zamansa ko da za ta wuce ko kuma za a rufe ta. So wannan shi Malikiya suke cewa julusuhu yadullu ala nasfil qiyam al-qiyam. Zaman shi yanzu ya nuna an soke tsayuwa idan an gane na me ake kiranta, jana'is. Mun gane, zaman da ya nuna aikin farko yanzu an share shi, aiki na biyu shi yake aiki. Amma wasu malamai suka ce a'a, ba sharewa aka yi ba, sai dai wajabcin nasa ne aka rage ma ƙarfi ya dawo mustahabbi yanzu. Duk da haka ana yi, amma yanzu ƙarfin bai kai na da ba. In kun gani kuna iya ku tashi tsaye da mustahabbi. Mun gane ko? Kuma kun ga dama ku yi zaman ko ku yi zaman ne. So wannan shine mafificin mafita. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Muslim da ahli sunan duk sun fitar da wannan hadisi ne. Na.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن علي بن أبي طالب كان يتوسد القبور ويضطجع عليها. قال مالك: وإنما نهي عن القعود على القبور فيما نرى للمذاهب.
Wannan hadisi kuma da aka gaya muna na Ali ibn Abi Talib, balamin balagat Malik, ya ce a ingantacce ne. Yace Ali ibn Abi Talib ya kasance yana yatawassadul qubur, yana filo da kabari. Ali ibn Abi Talib shi filo yake yi da mi? Da kabari. Mun san wisada ko? Filo kenan, shine ya tawassat, yana mayar da kabari filo a gare sa, wato yana kwanci a cikin makabarta kuma ya ɗora kansa akan kabari. Mun gane? Wa yattaji'u alaiha, kuma yana jingina a kanta. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa inna ma nuhiya anil qu'ud ala al qubur, ya ce an hana zamani akan kabari fi ma Nura, ga abinda muke gani, lil mazahib, wato liqada'il haja, shine mazahib, saboda biyan buƙata. Saboda haka ne aka hana zama a bisa kabari, ba wai don wani abu ba. Mun gane? Ba wai zama bisa kabari ba laifi ba ne, ko yin filo da shi ba laifi ba ne, an dai hana haka saboda kada mutane su mayar da shi wajen kewayawa da wajen makewayi da wajen wannan. Mun gane? Wannan shine Abinda Imam Malik ya zaɓa. Tare da shi a wannan akwai Zaid ibn Sabit da shi Ali ibn Abi Talib kansa, ya cewa ba laifi ba ne ko ka jingina akan kabari ko kai wani abu, amma dai ba a takawa. Mun gane ko? So amma akwai wasu daga cikin sahabbai kamar Abu Huraira da Abba da wasunsu suna cewa ba za a zauna bisa kabari ba, saboda wata ruwayar hadisi da yake cewa da an yajlisa ahadukum ala jamratin fatahriqu siyabahu fatahlas ila jildihi khairun lahu min an yajlis ala ilqab aw kama qala alaihi salatu wassalam. Wato mutum ya zauna akan garwashi, kuma garwashi ya kuda suturar jikinsa, tufan da yake saye da shi ya kai a fatar jikinsa, ya fi sauƙi bisa ga ya zauna akan kabari. Imam Malik yana fassara wannan hanin abin da ake nufi don kada mutane su mai da shi jeji wajen ba haya da sauran irin bukatocinsa, saboda haka aka hana. Shi ake nufi da zama biyan buƙata, zama irin da tsugunni ake nufi ma'ana a wurin Imam Malik da zaman da ake nufi, da ka zauna ka yi kashi gara ka zauna bisa wuta ta ƙone sutura ta ƙone jikinka, ya fi sauƙi. To wannan shi ne. Na.
وحدثني عن مالك عن أبي بكر بن عثمان بن سهل بن حنيف أنه سمع أبا أمامة بن سهل بن حنيف يقول: كنا نشهد الجنائز فما يجلس آخر الناس حتى يؤذنوا.
Wannan asar na Abubakar bin Usman bin Suhail ibn Hunayf annahu sami'a Aba Umama ibn Sahal ibn Hunayf yaqulu kunna nashhadu al-janaiz. Abu Umama bin Sahal bin Hunayf ya ce, mun gane ko, mun kasance muna bin janaza, muna halartar jana'iza, fama yajlisu akhirun nas hatta yu'zan, ƙarshen mutane ba za su yi zaune ba sai an yi wasu izini ya ce kowa ya zauna. Me yasa ya kawo wannan hadisi? Saboda unwanin da yawa babu cewa alqiyam alal janaiz, tsayuwar da ake yi akan jana'iza. Saboda haka yi wannan unwani ya ce su ma in sun halarci jana'iza to ba mai zama, har ƙarshen mutane ba mai zama, sai dai in an wa mutum izini ko ya nemi izini, suna ce je ka zauna ko kuma je ka tafiyarka, lokacin ya zauna ko kuma ya tafiya shi. Mun gane abin da ake nufi? Ya ka je wurin jana'iza ba a zama sai an ce ka zauna. Mun gane? Ko kuma an yi ma izini ka tafiyarka, sai an gama komi da komi sannan ake zama. Wannan shine unwanin na wannan babe din. Kuma wasu malamai sun ce to ai wannan jana'iza ce, kowa yana da yanci, me yasa zaka nemi dama kai mai yanci kake, me yasa za a yi ma izinin har ka zauna? So kuma wasu suka ce to ita jana'iza tana da farko da ƙarshe ne, ai ba farko da ƙarshe, kamata ya ibara ta ce fa ma yajlisun nasu hatta yu'zan, babu akhir, saboda ba ta da akhir, ba ta da awwal, ba ta da akhir. Wata bai kamata mutane su zauna ba sai an yi musu izini. Wannan hadisi kamar yadda muka gani mursal ne, saboda shi Umama ibn Sahal asahul aqwali shine abin da Buhari ya faɗa, Imam Bukhari rahimahullah, game da shi cewa shi ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallama, adraka Annabi sallallahu alaihi wasallama wa lam yasma minhu. Lalle an haife shi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma dai bai ji komai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun gane ko? So hadisin mursal ne amma sahihi ne hadisi ne. Na'am.
النهي عن البكاء على الميت. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن عبد الله بن جابر بن عتيك عن عتيك بن الحارث بن عتيك، وهو جد عبد الله بن عبد الله بن جابر أبو أمي، أنه أخبر أن جابر بن عتيك أخبر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء يعود عبد الله بن ثابت فوجده قد غلب عليه فصاح به فلم يجبه، فاسترجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: غلبنا عليك يا أبا الربيع. فصاح النسوة وبقين، فجعل جابر يسكتهن، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعهن، فإذا وجب فلا تبكين باكية. قالوا: يا رسول الله، وما الوجوب؟ قال: إذا مات. فقالت ابنته: والله إن كنت لأرجو أن تكون شهيدا، فإنك كنت قد قضيت جهازك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أوقع أجره على قدر نيته. وما تعدون الشهادة؟ قالوا: القتل في سبيل الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهداء سبعة سوى القتل في سبيل الله: المطعون شهيد، والغرق شهيد، وصاحب ذات الجنب شهيد، والمبطون شهيد، والغرق شهيد، والذي يموت تحت الهدم شهيد، والمرأة تموت بجمع شهيدة.
Da wannan hadisi mai tsawo, kamar yadda muka gani, na Abdullahi ibn Jabir, ana Jabir ibn Atiq akhbarahu, wato shi Jabir bin Atik ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jaa yahudu Abdullah bin Sabit. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana gayar da Abdullah ibn Sabit, wani sahabinsa ba lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ganin sa, kamar al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bibiyar sahabbansa, yana dubiya, yana ganin sha'anin su ko da lafiya ko ba lafiya. To ya zo ganin wannan Abdullah bin Sabit bai da lafiya. Fa wajadahu qad ghulib. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da ya same shi, an rinjaye hankalinsa, wato ciwo ya fi ƙarfinsa, kamar yadda ake cewa. Mun gane, ciwon ya ci ƙarfinsa sosai yadda ya kamata. Fasaha bihi falan yujib. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kuwar kiransa, amma ina, baya iya karbawa, bai iya karɓa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. An kira sa kiran da ya kamata ya ji, amma baya iya karbawa saboda rashin lafiya ya fi ƙarfinsa. Fastarja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi istirja. Wa qala: ghulibna alayk. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ghulibna alayki ya Abar Rabi, ya Abar Rabi, yanzu an rinjaye mu akan ka, za a karɓe mu na kai yanzu? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tambaya. Fasahan niswa, kawai da jin haka matan da suke zagaye kawai sai suka yi yekuwar kowa, suka yi kuka, wa bakaina, suka yi kuka sosai. Faja'ala Jabirin yusakituhunna, sai Jabir ya dora ku yi shiru, ku yi shiru, yana dakatar da su, wato yana cewa su yi shiru, su yi shiru, su daina kuka, ba a lokacin kuka ba ne. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: da'ahun, ya ce ka bar su kawai ya Jabir. Fa iza wajaba fala tabkiyanna bakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka bar su, idan ta wajaba to kada wata mai kuka ta yi kuka, amma a wannan yanayi bar su su yi juyayi, su yi kukan, amma idan ta wajaba, wato mutuwa ta tabbata kenan ko, so kada wata mai kuka ta yi kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Qalu ya Rasulullahi, wa mal wujub? Sai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce fa iza wajaba, suka ce: ya Rasulullahi, mal wujub? Ya manzo Allah, menene ta wajaba ɗin nan? Ya ke kira wajabcin nan. Qala iza mat, sai Annabi ya ce idan ya mutu, wato mutuwar ta tabbata, ya mutu. Fa qala ibnatuhu, sai diyarsa tace, shiwa Abdullah ibn Sabit, wallahi in kuntu la arju an takuna shahida. Tace wallahi ina fatar ka zama shahidi. Aka take wa burin mahaifinta. Tace wallahi la arju an takuna shahida, wallahi ina fatar ka yi shahada, kai shahidi ne, ina fatar haka. Fa innaka kunta qadaita jahazak, haƙiƙa kai ka idar da duka abin da ya kamata a yi na shiri na addini da na jihadi da na komi, ka riga ka yi duk abin da ake so a addinance, jihadi ne, addinin da ake yau da kullum, komi dai ka riga ka yi, komi ne, duk abin da ya kamata a addinance ya yi na jihadi da ayyukan addini da sauransu. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya dubo ta sai ya ce: inna Allaha qad auqa ajrahu ala qadri niyyati. Sai ya ce mata, Sani cewa Allah ya bashi ladan shi gurgudun niyyarsa, gurgudun niyyarsa da yayi. Wato domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadakar da mu, shi ba aikin addini ko kaga ana yin sa ya danganci mi mai wannan aikin addini yayi niyya da shi. Aikin addini ne amma ta yi bai niyya addini da shi ba. Ko? So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ki sani Allah ya bashi ladan shi gwargwadon niyyar da yayi wurin aikinsa. To haka zaka auna kowane aiki na addini, ka diba baka sani ba zuciya ne aka yi niyya da shi. Wataƙila aiki ne na addini aka yi amfani da shi amma ba addinin aka yi niyya da shi ba. Mun gane? So da haka Allah zai ba da lada gwargwadon abin da aka yi. In an yi da addini zai ba da, in ba a yi don addini ba kuma shi kenan. Sai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila amalan ashraka fihi mai ghairi taraktuhu wa shirkahu. Kawai sai Allah ya bar masa kayansa da wanda ya niyya ko ya saka a cikin wannan kayan Ubangiji. To so da haka duk yadda aka tallata kayan addini ba tabbas shin don Allah aka yi ko ba don Allah aka yi ba. Kuma wannan in ba ku manta ba a sha'anin Usman ibn Mas'ud, shi ma haka mata shi ta faɗi, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a karatun littafin Al-Janaiz. Na'am. Wa ma ta'uduna shahada? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to wai ma me kuke kira shahada ne tukuna? Me ake kira shahada? Qalu, sai suka ce al-qatl fi sabilillah. Suka ce abin da an shahada shine kashi a wurin daga kalimar Allah. A kashe mutum saboda ya je daga kalimar Allah, to shi ake ce ma shahidi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ash-shuhada sab'atu. To bari ki ji, bari ku ji, ku duka kowa ya sani wannan gaskiya ne, amma shuhada sun kai bakwai. Haka ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce shuhada sun kai bakwai siwal qatl fi sabilillah. Bayan wannan kashin saboda dagawar kalimar Allah, to ba shi dai ba, kuma akwai wasu shuhada. Al-maq'un shahid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka soka ta'an shine maq'un, wanda aka soka da mashi ko da kibiya ko da abin suka ko yuka ne ko menene aka soka mishi a wurin addinin Allah, to shi ma yayi ne, yayi shahada. Wanda aka soka a wurin tauri ko wurin sharru ko wurin wani abu da irin wannan, ba harkokin addini ba ne suke yi, ko irin wannan yan shaye-shaye yan daba da ke cika mutum yuka haka, sai in a wurin sata suka je yi mishi wajen kare kansa aka caka masa, to shi yayi shahada. Wal ghariqu shahid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ghariq shi ma wanda ruwa suka nutse, wanda ya sha ruwa muke cewa ko in dai musulmi ne shine sharadi, to shi ma yayi shahada. Wa sahibu zatil jan, sahibu zatil jan shi ma me shahidi ne, wani ciwo ne wanda yake kama awaza chest ko kuma ya kama lungs na mutum. Wannan abun ya ake kiransu sihi. Sihi asalin shi yana samuwa ne saboda viral ko kuma wannan common infection ko kuma bacteria so suke kawo mutum. Laraba suna fama da irin wannan ciwo, wasu kuma suna fasara da irin tuberculosis haka. To kowanne in dai musulmi ne ya same shi, to wannan yana zama shahada gare shi. Wal mabtun, haka wanda yake da ciwon ciki, shi ma idan ya mutu yana musulmi, ciwon ciki ya kashe shi yana musulmi mai addini, to yayi shahada, yayi fama, yayi shahada. Mun gane ko? Shine baban abin da yake cikin cikin. Ai yanzu ba haushe bai san menene ake kira ciwon ciki ba. Me ake kira ciwon ciki? Ko nike? Eh? Abubuwan da ke ciwo cikin ciki yawa gare su. Amma menene ake nufi da ciwon ciki? Hanji ko ulcer ko menene? Ko wanga zatul janab da muka ambata. Suna ciwon ciki. To shi ne, shi ya kashe mutum yana musulmi mai addini, to ya yi shahada. Wal harik, haka ma gobara, wuta. Wuta ta kama mutum yana musulmi mai addini, sai shi ma alhamdulillah ya yi shahada.
Wallazi yamutu tahta al-hadam, mutumin da ya mutu gini kawai ya zo ya rosa da shi, kawai bango ya far masa, to shi ma yayi shahada. Wal mar'atu tamutu bi jum'i, haka ita ma macen da ta mutu da ciki, wannan ita ce fassara shahararra, ta mutu da ciki, to ita ma shahida ce, ta yi shahida, ta yi shahada. Ko kuma mace ne ta mutu budurwa wadda ba ta taɓa aure ba kuma ba ta taɓa lalata ba, ta mutu a wannan lokaci, to ita ma ta yi shahada. Shine fassara na biyu. Wannan hadisi ingantacce ne. Duk waɗannan da aka ambata za a ba su lada irin wadda aka ba wa mutumin da ya yi shahada fi sabilillah. Mun gane wannan daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A falala ce irin ta waliyai waɗanda aka naɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake za a yi promoting waɗannan su cimma waɗanda suka mutu zuwa ladarsu. Mun gane wannan shi ne. Na.
وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أنها سمعت عائشة أم المؤمنين تقول: وذكر لها أن عبد الله بن عمر يقول: إن الميت ليعذب بكاء الحي. فقالت عائشة: يغفر الله لأبي عبد الرحمن، أما إنه لم يكذب ولكنه نسي أو أخطأ. إنما مر رسول الله صلى الله عليه وسلم يهودية يبكي عليها أهلها، فقال: إنكم لتبكون عليها وإنها لتعذب في قبرها.
To wannan hadisi na Abdullahi ibn Abi Bakar an abihi, abihi shine Abu Bakar bin Amr bin Mahzum, عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أنها سمعت عائشة أم المؤمنين. وتهتا تاجي إتا أمرة تاجي عائشة. Mun gane, mun ce muku ita ce mace mafi ilimi daga cikin masu sauran ilimi a wurin Sayyida Aisha. Annaha sami'at Aisha ummul mu'minin, ita ta ji Aisha ummul mu'minin taqul, tana cewa, wa zikira laha, an ambata mata, an bata labarin cewa anna Abdullah Ibn Umar kana yaqul, Abdullah Ibn Umar ya kasance yana cewa, innal mayyita la yu'azzab bi buka'il hayy. Abdullah Ibn Umar ya kasance yana fatawar cewa hakika shi mutumin da ya mutu ana yi mai azaba saboda kukan da wanda suke raye suke yi mishi. Haka yake fatawa. Fagalan Aisha, to Aisha da aka gaya mata haka sai ta ce, yaghfirullahu li abi Abdurrahman, Allah ya gafarta ma uban Abdurrahman. Waye kenan? Abdullah Ibn Umar. Amma innahu lam yakzib, tace amma shi ba ƙarya ya faɗi ba, ba ƙarya yi ba, walakinahu nasi, sai dai ya manta yadda abun yake. Wannan kamar gyara ne da sahabbai suke wa junansu wa junansu, wato yadda yake fatawa ba haka annabi ya faɗi ba. Saboda ita Aisha tana amfani da Allah ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra, ai wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Ya za ka yi kuka a waje sannan a yi ma mamaci azaba a cikin kabari? Ba haka ba, ba zai yi haka. Saboda haka ta ce bai yi ƙarya ba, amma ya yi kuskure, ya yi mantuwa. Mun gane ko? So sai dai in shi mamacin shi ya yi wasiya, amma mamaci kawai ana mai azaba da abin da ya yi ko kuma ya yi wasiya da a yi, wannan azaba tana iya riskar shi, saboda linaktu ma qaddamu wa asarahum. To kaga wannan yana iya zo mishi. So walakinahu nasiya aw ahqa, kawai da ya manta ne ko kuma yayi kuskure. Inna ma marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yahudiyya, tace kawai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce wata bayahuda, yabki alaiha ahluha, mutanenta su ne mata kuka. Faqala, sai ya ce, innakum latabkuna alaiha wa innaha latu'azzab fi qabriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kuna yi mata kuka, amma ita kuma tana can ane mata azaba a cikin kabarinta. Mun gane larabcin? Ku ne mata kuka, ita kuma tana can ane mata azaba a kabarinta. Shin azabar da ake mata a can kabarinta saboda kukan da suke yi ne? Kaga wa saboda kuka.
Su shi kuma sai Allah nan wasu ya ce innal mayyita la yu'azzab bi bukai ahlihi alai. Mamaci ana mai azaba saboda kukan da mutane ke yi masa. Mun gane bambancin Hausa ne? Bambancin ta?
Ita ana mata azaba ne da saboda laifuka.
Yawwa, saboda laifukanta, ba wai saboda wannan kukan da suke mata ba kawai, saboda laifukanta ane mata azaba a kabarinta. Tunda kaga za a tambaye ta kuma ba ta iya karbawa. An tambaye ta me ta sani game da musulunci, ba ta iya ba da komai tunda ba Yahuda ce. Annabi fa ba ta iya ba da amsa ba. Su kaga dama za a yi mata azabar kabari, ko ba haka ba? Su kaga saboda haka ake mata azaba. To shi kuma Allah nan ma sai ce a saboda kukan nan da ake yi ake mata azaba. To al-khulasa, kowane mutum bai ɗaukar laifin wani mutum. Abinda ka aikata shi za a yi maka azaba a kansa, sai dai in ka yi wasiya da cewa a yi maka idan ka mutu. Ka gane, kamar yadda wani yake cewa fa iza mitu fa shakki alayya sawba yabnati ma'abadi fanki alayya wa shakki alayya, ko wani abu haka ne. Wani waƙa yake cewa idan na mutu ya ummu ma'abadi, ki yi kuka yadda ya kamata a yi kuka, ki yaga tufafi. To kaga shi yayi wasiya, to kaga an nemi shi azaba. To amma an ba a yi irin haka ba, ba abin da zai shafi wani, wani rai ba zai ɗauki laifin wata rai ba, sai irin wasu cases. Akwai some cases waɗanda wani zai ɗauki laifin wani, kamar irin ka ɓadda mutum. Ko in ka ɓadda mutum, kaga kana da lahu wuzurha wa wuzur man amila biha, za ka samu kai da ka ɓadda da shi, shi ma zai samu. Kuma shine Allah yake cewa liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudhillunahum bighairi ilm. Zaka ɗauki laifinka, zaka ɗauki laifin wanda ka batar. To irin wannan cases din wani na ɗaukar laifin wani, amma an ba wasiya ba batarwa, to ba yadda za a yi wani ya ɗauki laifin wani in babu sila. Wannan shi ne. Lokaci yayi? So lokaci yayi, sai mu tsaya a wannan hadisi na Abdullahi bin Umar. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna mana, sai mu dora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.